Ya gama yi mana kissa akan Fir'auna, kuma an kawo magana akan waɗanda suke inkarin tashi bayan mutuwa, su ne Qurayshawa. Allah ya magana a nan kuma Allah ta'ala sai ya jawo hankalin bayi akan su ga irin halitta na Ubangiji. Idan ka ga irin waɗannan halittu kuma ka san ba wanda ya yi su sai Allah, to a nan za ka san girman Allah. Maganar ka ce ga wani aiki ma da ya gagara Allah ba ta taso ba. To shine Allah yake jan hankali. Kuma abin da yasa Allah yake yawan jan hankali akan halittun sammai da ƙasai shine su ne halittun da aikin da wani ƙarya yake ce ga wanda ya yi.
Allahu Akbar.
Ƙarya yake ce ga wanda ya yi. Shi yasa dalili kuwa duk wanda yake takama shi Allah ne, inda su Fir'auna. To ya san ba shi ba tun kan haifi uwatar ko? Sai ma da yi ne da garin nan ko? To tun kan haifi mahaifiyarsa, kaga ba ma shi ba kenan ko? To kaga ai bai zai ce shi ya sama da ƙasa ba. Bai zai ce shi ya sama da ƙasa ba. Shi yasa kuma ga kuma rana, ba wanda ya sai inkarin ta. Shi yasa Allah yake yawan bayar misalai ga wa'annan abubuwa. Kowa ya zo duniya su ya tarar. Kaga ba wanda ya sai ce, kuma ka san kuma ƙarya ne kace su suke kansu. Suna da ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun.
Allahu Akbar.
Ko su sun samu ne ba tare da wani ya yi su ba? To ko kuma ku kwalice su? To shi Allah ne kenan yayi. Shi yasa ka ko abin da Namrud da Annabi Ibrahim ya ce da Annabi Ibrahim, "Wane ne Ubangijinka?" Sai ce, huwa alladhi yuhyi wa yumiit. Ubangiji shine wanda yake rayawa, yake kuma kashewa. Sai ya sa a kira masa mutane guda biyu. Sai ya yanka ɗaya ya kashe shi. Ya kuma tafi. Ya ce, "Ni ma na raya, ni ma na kashe." Kaga ne, to Annabi Ibrahim da ya ga ba shi da hankali, to sai ce, to bari a yi masa daidai hankalinsa. Ya ce, na ji. قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. Kaga wannan ai ba wanda ya zai wannan. Har yanzu duniya ba wanda ya zai wannan. Rana dai yadda take fitowa, wani ya ce yau ba za ta fito ba, waye isa? Ya ce a'a yau tana, waye isa? Allah ce fa buhital ladhi kafara. Sai ya ɗimauce. To irin wayannan manyan halittun da Allah yake yawan faɗarsa a cikin Alƙur'ani yake jawo hankali, domin babu wanda ya isa ya ce zai yi, kuma babu wanda ya ce ga wanda ya yi su. To shine Allah yake cewa, to a nan sai Allah ya kawo wayannan halittu nasa. Allah ya ce, a antum, yanzu ku masu inkarin Allah in mutum ya mutu Allah bai tashe shi ba, kuna ganin abin da wahala. To halittar ta guda nawa take? Shine shi a antum ashaddu khalqan. Yanzu ku ne kuka fi tsananin halitta, halittar ku ce ta fi tsanani, ta fi wahala. Amis sama, ko ku halittar sama? Da halittar ku da halittar sama, wacce ce ta fi tsananin girma da gwaninta da wahalar yi a hankalinku? To mutumin da ya halicci sama, a ce kuma ba zai tayi da mutum bayan ya mutu ba? Shine a wata aya Allah yake cewa, la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halittar sammai da ƙasai su suka fi girma akan halittar mutum. To kaga wanda ko ya halicci mafi ƙarfi, to wanda bai kai shi ba kuma an yi babu aula. To Allah ya ce, amis sama, ko ku sama, da ku da sama, halittar wace ce tafi ƙarfi, tafi gwaninta, tafi abin ban mamaki, tafi wahala a gurinku? Domin shi a wajen Allah babu abin da yake yafi wahala ko mai wahala a wajen Allah. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ma'ana a bisa ku wanda ake magana da Allah ya ce banaha, to shi ne ya gina saman nan, shi ya gina ta. Wanda tun da mutum aka haife shi ya zo ya ganta, kuma haka zai bar ta.
Allahu Akbar.
To wannan ginin na sama wanda gashi mai ban mamaki ɗin nan, Tare da girmanta, amma babu turaku, babu al'amudu. Amma mu ɗan ƙaramin rufin nan da masallacin nan sai da aka sa masa turaku da al'amudu, ba zai tsaya haka ba. To amma girman sama, an gane ko? Ko kai ne za a ce Kano kawai, kaiwa Kano rumfa babu turaku. Kano kawai, kaiwa Kano rumfa babu turaku. Wanda za a ce kawai Najeriya. To duniya ga baki ɗaya Allah ya yi mata abin sai Allah ya ce banaha. Allah ce shi ya gina ta. Bari ma a jawo hankalinka ka san ginin ba na wasa ba ne. Allah ce rafa samkaha. Allah shi ya daga rufinta wannan shi ya daga shi sama, fasawaha kuma ya daidaita shi.
Allahu Akbar.
Ya daga shi babu wani al'amudu, shi na a tsaye, kuma sannan kuma ya daidaita, ba kuma babu wani kirakin, babu wani tsago, ba shi ya yi. Sannan bayan wannan kuma ya ce wa aka tasha lailaha wa akhraja duhaha.
Allahu Akbar.
Alama a wa aka tasha lailaha, ya duhuntar da daranta, ya sanya ita dare ta zama mai duhu, wa akhraja duhaha, ya fitar da hasken hantsinta. Yace da dare ta yi duhu, da hantsi kuma ta yi haske. Allah ce duk shi ya tsara wannan. Yanzu da za a zo a ce a taru mutanen Kano, a ce yau ba za a haska ba, a za a ƙoƙari hasken rana kada ya fito. Akwai wanda zai iya? Saboda wanda ya ce ba wanda ya sai ya hana. Ko kuma a haɗu a ce yau duniya nan, a haɗu a ce yau ba za a bar dare ba zai zo ba. Idan dare ya zo a fatattake shi, wa zai iya? To ya ce shi ke yin wannan. Ya ce da ya kuma wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha wal arda, ƙasa kuma ba'da zalika, bayan halittar sammai kenan. Wannan shi ke kan cewa sai da aka halicci sama sannan aka halicci wal arda, ƙasa ba'da zalika dahaha, sai ya shimfiɗa ta. Ga shi nan inda ya shimfiɗa ƙasa. Kaga da ya shimfiɗa kuma babu wanda ya sai naɗe sai shi. Yanzu a ce mutane a naɗe Kano kamar tabarma, wa zai naɗe ta? To shi ya shimfiɗa ta. A ranar lahira kuma zai naɗe ta gaba ki ɗaya. Wal jibala akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Kuma ƙasar nan akhraja ma'aha, ya fitar da ruwanta, wa mar'aha, da kuma makiyayarta. Ma'ana mai makiyaya shine abubuwan da suke fitowa na tsirrai ko? Yawwa, ya fitar da ruwanta da makiyayarta, ma'ana abubuwan da mutane da dabbobi suke ci suke rayuwa. To dai shimfiɗa ta a cikinta kuma fitar da ruwanta. Sannan abu a shukokinta shine makiyaya, ya fitar da ita duk a doron ƙasa ne. Gashi nan, ma'ana da ya ƙasa shimfiɗa muku ita, ya ce to yin shimfiɗa ce gare ku, kuma ita ce za ta dinga fitar muku da abincinku, kuma a kanta za ku rayu, kuma a kanta za a binne ku. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, nukhrijukum taratan ukhra. Yace mata'an lakum. Wannan abin da Allah ce, wannan abin da na yi, na samu muku da ruwa, na samu muku da makiyaya, ya ce mata'an lakum. O wal jibala arsaha. Sannan bayan da ya samu muku kuma ruwa da abinci a doron ƙasa, sai ce wal jibala, duwar watsu kuma Allah ya ce arsaha, sai ya kakkafa su, sai ya kakkafa su. Wannan kawai zaka ji ne, amma wanda yake da ilimin ƙasa, geography ko, shi in yana yi maka bayanin duwar wasu da amfanin su a doron ƙasa, shi zai fahimci aya fiye da kai. Domin wanda duwar wasu da gani, Allah ya ce arsaha, kamar turaku ne a ƙasa, kate tambal tambal da to.
Wanda ya karanci ilimin, ya karanci yadda ƙasa take tambal da wannan duwatsun ba, shi zai fahimci wannan. To Allah ya duk ne muku, bayan an shimfiɗa muku ita, aka zo aka sa muku ruwa, aka sa muku kuma abincin. Yanzu an banda tsari na Allah tun zamanin duniya shekara dubu nawa, amma har yanzu ba cinye abincin ta ba. Kai dan adam ne da ba tana cinye ba, an aikin makhluki ne, amma aikin Allah ga shi na abincin ta, kaga yawan dubbannin mutane tun zamanin abin da shekaru dubbannai baya, tun zamanin Annabi Adamu da dubbannan al'umma da suka yi a baya, amma dai ina suke cin abinci? A ƙasar. Mu kuma ina muke samun abinci? A ƙasar. Na baya mu na za su samu? A ƙasar. Kuma da Allah waye bai wannan aiki.
Allahu Akbar.
To amma to ya aka yi abincin baya karewa? Isha Allah mai haka ya ce da ya ƙasa sai ya ajiye, sai ya kuma ita zama shimfiɗa gare ku, sai ce da ruwanku da abincinku na lamunce muku a ƙasar zan dinga ba ku. Yace aikinsa ne wannan. To duk wanda ya aiki da shi na ka ce kai, in mutum ya mutu ba zai iya tashin sa ba. Ai akwai rashin kunya a cikin wannan. Wanda ya wannan a ce kuma in mutum ya zo ya tashe shi. Kuma su mutane maka ba sa inkarin da Allah ne ya wannan. Kawai dai mutum ya za a yi mutu a tashe shi. Amma duk hankalinsu bai dawo, bai zo akan abu da yake sun yarda da shi ba. Ka san daman babban hujja da za ka kafa wa mutum, ka kafa masa hujja da abin da ya yarda da shi. Kun yarda Allah ne ya halicci sama? Sun yarda. Shi ya halicci ƙasa? Shi ya halicci kaza? Shi yake yin ruwa? Shi yake kaza? To yanzu wanda ya wannan ne zai tayar da matantacce ba. Sai Allah ya ce to duk wannan kuma mata'an lakum, kuma yana duk dan jin daɗin ku. Kaji Allah ya ce mata'an lakum, dan jin daɗin ku. Wali an'amikum, dan kuma jin daɗin dabbobin. Yanzu idan kana da dabbobi nawa? Ka ci arzikin ƙasa, ka ci abinci. Ragon ka ma ya ci abinci.
Allahu Akbar.
Ka sha ruwa, ragon ka ma ya sha ruwa. Shine duk ice duk wani abin da ya shimfiɗa na abinci da ruwa, ice dan jin daɗin ku da kuma dabbobin ku. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah ne to da Allah kuma ya faɗi wannan halittar samai da ƙasai da abubuwan mamaki da suke samai da ƙasai, to nan kuma sai Allah subhanahu wa sai ba da labari kuma akan afko dai alƙiyamar nan. Ce fa idza ja'at al-qammatul kubra, idan wato babbar busa ta zo, shine busa ƙaho babba, shine aqamma, shine busa ƙaho al-kubra babba, wanda za an ce saboda za ta game dukkanin komai, duk wani wanda yake kan ƙasa sai ta abu da ɗinsa. Ita ce alƙiyama. An ce alƙama saboda sai ta gama da kowa. To fa da za ta tsamatul kubra, idan alƙiyama ta zo, shine busa ƙaho. To yawma tazakkaru insanu, a ranar mutum zai tuna ma sa'a, abin da ya aikata na alheri ko na sharri. Mutum zai tuna abin da ya alheri ko na sharri. To a wannan rana kuma wa burrizatil jahimu liman yara, za a bayyana wutar jahimu liman yara, ga dukkanin mai gani zai gani. Allah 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 Ubangiji Allah ya gama wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أأنتم أشد خلقا أم السماء؟
أأنتم أشد خلقا أم السماء؟
بناها.
بناها.
رفع سمكها فسواها.
رفع سمكها فسواها.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
وأغطش ليلها
Ja sai an yi gunna ko gunna ta min jaye. Fa idza ja'at at-tammatu.